Allah ka tsare mu. Allama al-insana ma lam ya'lam. Allah ya sanar da mutum abin da bai sani ba. Ya ba shi ilimi. In kai akan wani abu da kake so ka kera ko ka kirkiro, in ka gagara je ka yi bacci, wala sai Allah ya sa maka ilhaman abun, kai mafarki, sai ga an kai kaza, an kai kaza da yawa, ya kai na tabbata da yawa cikin mafarki. Allah yakan ba da wannan ilimi din. Ka duba yanzu masu keken ɗinki ɗin nan, wahalan da aka sha kama a kirkiro keken ɗinki, alluran ta je ta ɗauko zare ba tare da an mata wajen makalewa ba. Inda an mata wajen makalewa, ya za ta yi ta fito? Ya take ɗauko zaren? Ha, amma ilimi, duk abin da ka tashi ga Allah ya taimake ka. Duk abin da ka sa in ka dage da ka abin nan. Eh, ci gaba, karanta.
كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى.
To fa kun ji. Wannan aya tana daga cikin ayoyin da muka dinga nasiha da gargaɗi wa mawadata da masu mulki. Malam, kana disturbing ɗinmu fa gaskiya, kana cutar da mu. Ya za ka yi ka shigo baka rufe wayarka ba? Baƙo ne ko? Baƙon fiska ne. To da Allah ka yi haƙuri, muna da doka a masallacin nan, duk wanda zai shigo ya rufe wayarsa. In ya batta a buɗe, mukan ƙwace mu ɗan hutar da shi na sayan data na sati 1 ko na sati 2. To amma ka ci albarkacin baƙunta. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. To yanzu mun sanar da kai, yawwa. Wannan aya, kalla innal insana la yatagha, mun yi gargaɗi da ita, mun jawo hankali, mun yi nasiha da ita. Ba na manta Abubakar Alarama yau bai samu zuwa ba, bai da lafiya ko? Ayin kun ga har na canja, ina dan fama da rashin lafiya gaskiya. Amin, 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 amin. Saboda haka wannan aya mun yi gargaɗi da ita, amma bata shiga ba, bata shiga ba. Kalla haqqan, tabbas, innal insana, lalle mutum, la yataga, yakan yi ɗagawa, yayi boasting, yayi frauding, ya nuna shi isasshe ne. Ta ma ƙarya ne, Allah ya ƙarya ne. Da me kake nuna kai isasshe ne? Me mulki? Wa ke ba da mulkin? Duk mulkin da za ka yi, za ka kai 'yan baya? Akwai wanda ya mulki duniya ga baki ɗaya. Kai baka ma mulki Afirka ba ma, kai Najeriya ma baka mulke ta ba gaba ɗaya, balle kuma duniya ga baki ɗaya. Su wa suka mulki duniya? Ku gaya musu, ai suna nan. Zulkarnaini ya mulki duniya. Sai wane ne? Eh, Namarut, Bukti Nasar, Sulaiman alaihi salatu wasalam. Su duniya suka mallaka, suka mulka, kowa na ƙarƙashin su. Me yasa Sulaiman ya aika wa Bilkisu tana Sana'a, Yaman, shi yana ce mata ta zo ta shiga ƙarƙashin mulkin ta, in ba haka ba ta san sauran kuma ta zo ta. Duniya suka mulka. Amma duk da haka duniyan ta gama da su, yau babu su, ba su ba mulkin su. To kai waye kuma? Who are you? Balle ma mulkin suna su ba tenuwa. Da tenuwa shekara 4, shekara 8. To me na kafafa? Me na nuna isa din? Me na Boston din? A'a, innal insana la yataga. Lalle dan adam yakan nuna isa da jin kai. Wai me yasa yake yin haka? An ra'ahus ta gana, wai ya ga yana da wadata, yana da wadata na mulki ko wadata na kuɗi, shi yasa shi haka. Ayya, Allah sarki. In kuɗi ba za ka kama kafan wadda suka wuce ba. Kun san wannan Karuna? Mafatih keys na dukiyarsa, mai Ƙur'ani ya faɗa? Da tanu.
إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة.
Kaji?
لتنوء.
بالعصبة أولي القوة.
Kaji su ma ulul quwwa ma tukunna.
إذ قال له قومه لا تفرح.
Ta kaji ko?
إن الله لا يحب الفرحين.
Allahu akbar. Allah ya ce Karuna yana cikin al'umma, jama'a na Annabi Musa, ɗan uwansa ne ma na jini, amma fa baga alaihim, ya zalunce su, ya yi ɗagawa, ya yi girman kai. Sai Allah ya faɗi ni'iman da ya masa. Allah ce mun ba shi dukiya na gold, kunuzul ard, gold. Ai har yanzu ba abin da ya kai gold kuɗi, daraja. To store store ɗin da ya ajiye gold ɗinsa, key ɗin kawai al'umma yakan musu nauyi, jama'a ɗaukansa. To me kace? Su ɗin ma jama'a ɗin uli kuwa masu ƙarfi, ba masu rauni iri na ba. To me kace? Yau ina yake? Da dukiyar nasa da shi, Allah ya kife ƙasa da shi, abun banza.
فخسفنا به وبداره الأرض.
Da gidajen da ya tara dukiyar da shi, Annabi Musa ce ƙasa kama shi, ana kallo ƙasa ta tsage, ya auka, dukiyar ta auka, an gama da shi, shikenan. An wuce. An wuce wannan. An wuce wannan fejin. An wuce wannan shafin. To sai me kuma? Kai dukiyanka nawa ne? Dukiyar taka nawa ne? Shi ba ba a ce yayi sata ba ma fa. Allah ne ce shi ya bashi. Shi ba sata yayi ba fa. Bai da case a EFCC ba. A ƙarya ne? To. He has gone, he has gone, he has gone. Ya tafi. Kuma ba zai dawo ba. Forever. Never ever he returns. Babu, ya tafi kenan. Ina girman kan? Ina ɗagawar? Ina dukiyar? Babu. Wallahi in ka karanta tarihi darasi ne gare ka, ga mai hankali, wala tarihi darasi ne. Koyi darasi. Ka ce ina suwa ne, ina suwa ne, ina suwa ne, in mulki ne ina wane, in dukiya ne ina wane, in sarauta ne ina wane. Wannan sai ka mai da kanka simple, simple man. Ka mai da kanka ba kowa ba. To shi kenan sai ka gama da duniya lafiya. Amma daga inda ka ɗauki rigan kai ka saka, to ka sa rigan Allah, kuma wallahi da ka cire ta. Allah ya ce girman kai, jin isa nawa ne, rigana ne, duk wanda ya saka kuma dan yi faɗa da shi. Haka Allah ya faɗa. Nuna isa na Allah ne, jin kai na Allah ne, tunda komai da komai nasa ne. Amma wanda komai da komai nasa ba, to ai ka ɗauki abin da ba naka ba. Ba da ba da ƙalubalanta ba a duniyan nan. Tunda Annabi Ibrahim ya ƙalubalanci Namrud, wala ba da ba da ƙalubalanta ba. Tunda manzo Allah ya ƙalubalanci mushrikan Makka, wala ba da ba da ƙalubalanta ba. Kowaye Allah sai an ƙalubalance shi akan abin da yi ba daidai ba. Kai abin da kai daidai ba na ƙalubalantan ka, balle abin da kai ba daidai ba. Ne ne a cikin duniyar ne kan. Ci gaba.
إن إلى ربك الرجعى.
To kaji, inna ila rabbika ruj'a. Makoma gaba ɗaya zuwa wurin Allah ne. Da mai dukiyan, da marar dukiyan, da mai mulkin, da marar mulkin, kowa zai ƙare ya koma wurin Allah. Kuma kullum tafiya ake. Je ga hanyar makabarta ka gani. Je ga hanyar makabarta ka gani. Kullum mota ne da gawa. An kai wannan, wannan suna dawowa, wannan suna tafiya, wannan suna dawowa, suna tafiya. Kowa na kai shi makwancinsa. Kuma an kai shi kenan. An yi bankwana da shi. In daɗi, in wahala, yana can dai. Kai, wannan bakunta tana da ban tsoro. Wannan bakunta akwai ban tsoro. Allah kai mana afuwa. Allah ka mana gafara. Kai.
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله.
Allahu akbar.
ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Tashin hankali. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Allah ce ka ji tsoron radda ka koma wurin Allah. Ka ji tsoron wannan yinin. Shine ranar mutuwa. Komi ya yanke, komi ya ƙare, yanzu zaka je ka shiga kabari. Allah ce ka ji tsoron wannan rana. Thumma tuwaffa kullu nafsin.
إذا صلى.
To kaji. Ara'aita alladhi yanha abdan idza salla. Allah ce wa manzon Allah Sallah, ka ga mai hana bawa in yana sallah? Ka gani, ka gan shi? Wa aqimus salat. Ka tuna aya din? In kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkal.
وقال موسى يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مؤمنين.
Wannan aya an saukar Annabi Musa lokacin da abubuwa ya tsanani. Suka zo suka sami Annabi Musa suka ce abubuwa sun yi tsanani. Kafin ka zo an cutar da mu, bayan ka zo ma an cutar da mu. Sai Allah ya ce wa auha
إلى موسى أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا وجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة.
an tabawwa'a
يا قوم أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي أفلا تبصرون.
Kaji. To kun ji. Yace shine mai masarautar Masar, tasa ce. Kogin Masar ma a ƙarƙashin sa yake, ya ce komai na Masar a ƙarƙashin sa yake, da haka yana daman ya hana. Abin da Fir'auna yake nan. To amma ƙarshe me ya faru? Da su Musa suka koma suna sallah a gidansu. Me ya faru? Ƙasan wa aka gadarwa? Aka halaka Fir'auna. Ƙarshen ta halakar da shi aka yi a ruwa. Aka halakar da shi, da shi da mutanensa suka biyo Annabi Musa har cikin ruwa. Allah ya halakar da su. Shikenan. Fejinsa an rufe, shafinsa an rufe kuma shikenan. Magana ta kare. Ba mulki, ba ɗagawa, ba hana sallah, ba jin kai, magana ta kare. Dama mulkin ne, to babu shi, ba mulkin ba rayuwa. Ba siɗiɗi ba saɗaɗa, ba tsuntsu ba tarko. Shikenan. An gama. Kaga wannan darasi ne ga mai hankali. Darasi ne. Ba darasi ne. Ba na Allah ba ne? To a bar masa kayansa. A bar masa kayansa. A bar masa kayansa. Na Allah ne. Fili na Allah ne. Nan gani nan bari. Sha Allahu. Wallahi ko bayan raina in an yi gini 100 sai an rusa shi a wanda a wannan yana saurara kamar ba mai yiwuwa ba ne. A ƙwace ma Allah gurinsa? To a bar masa kayansa. Kayansa ne. Innal arda lillahi, ƙasa ta yana gadar da ta ma wanda yake so cin bayansa. Ƙasa. Ara'aita alladhi yanha abdan idza salla, kaga wanda yake hana bawa in yana sallah. Na kawo muku kisan Ali ibn Abi Talib, Allah ya kara masa yarda, a filin Idi yana khalifa, aka zo aka ce masa ga waɗansu can suna barna, suna nafila, gashi manzo Allah ya hana nafila a masallacin Idi, ba a nafila ranar Idi. Ali ibn Abi Talib ce na san kuskure suke, amma ina jin tsoron hana su kan shiga ƙarshen wannan aya. In shiga inda Allah yake cewa kaga mai hana bawa na sallah ce bare hana su ba. Kaji masu tsoron Allah. To balle mu sallan fa yadda ta zo haka muke yin ta, raka'a biyun dai da hudubanta da komai, ba ƙari ba ragi, sau biyu a shekara. Ka zo ka ce bari ka kore mu. Filin airport na Bauchi, tsohon airport da Isa Iguda ya sa aka yi airport a Gubi ya bashi. Wallahi wannan gaskiya nake gaya muku. Dama katangan da ta rage wannan dan filin idin ne. To tun da ya rusa wannan katangar babu ita yanzu, to yanzu ga mu gashi. Wannan shine gaskiyar magana. Addu'a za mu yi ta yi da alƙanutu dinga yi kenan. Dama ita ce gano da ta rage. To yanzu ya rusa ta, ya rusa ta, ya rabar ta, shikenan. Yanzu gashi ai mun ga to da har yanzu bai ci gaba, to ya ci gaba. A ya ma ci gaba fito nan. Na ga blocks ɗin ma sun je sun sace, an ɗebe. Allah ya saka, Allah ya saka, Allah an je an sace blocks ɗin, an je an ɗebe. Madalla, madalla, Allah an sace. Wani yake mu albishin da je sace, yace malam block ɗin da aka je aka in ko masallaci ne wurin bauta ai gyara shi ake, in ji kirista fa gaskiya ne. Sai ce sai ku gyara kayanku, sai ku ji daɗin bautar.
Kai da Musa, ka gaya mana gaskiya.
Wallahi malam, na je BACATMA na tara kuɗi na.
Ka je BACATMA ka tara kuɗi.
Eh, abin nan wannan treasury.
Treasury. Ka dinka bi kana neman taimako fi sabilillahi.
Da malam muka samu 30,000.
Kuka samu 30,000.
Na ce to yanzu abin da za a yi.
Abin da za a yi.
Ɗan ɗaga ginin.
Ku ɗan ɗaga ginin.
Allah zai ƙarasa.
Allah zai ƙarasa kayansa.
Sai suka ce a'a, bari a samu ci.
A bari a samu da aka ce a'a.
Wallahi malam aka ɗan ɗaga ginin.
Aka ɗan ɗaga ginin.
Sai ga wani zo ce gaba ɗaya ƙarasa ginin.
Ka gani ko? Ya ƙarasa gaba ɗaya. Wallahi wato Allah fa zuciya yake nema, yake duba. In zai zaka abu da kyakkyawan zuciya, wallahi Allah zai taimake ka. Kaga yanzu abin da kai da kyakkyawan zuciya, Allah ya taimako, gashi an ɗaga masallaci. In ce an rufa yanzu ana ibada har yanzu, to alhamdulillah, haka ake so. To yanzu idan a kwatanta ka da mai ƙoƙarin rusawa da mai hanawa, wallahi ba wani uzurin da da ka kai wurin Allah na hana sallah, sai dai idan wannan masallacin ya zama masjid dirar, masallaci da aka gina shi purpose idan a cutar da musulunci ko a cutar da musulmai ko a cutar da manzo. Amma an ka duba mu yadda muke ibada, wala asali ba mu yi don mu cutar da kowa ba. Eh, duk gari duk wanda mun yi da mu cutar da wa?
Kuma malam ai ba ginawa ake ba.
Ba ma ginawa kai ba ma, fili ne. Filin an yi shi dan wasa, kuma suna nan suna wasan su kullum. Purpose ɗin da yasa aka yi shi ba kawar da shi ba. Mu ne kawai fa ake kyashi ba ka kawo wannan gine-ginen. Kuma wannan ɓangaren ma kun san cewa na federal government ne, ba fa na state ba ne, na federal government ne aka yi wannan karfa karfa. Na federal government ne fa wannan ɓangaren, na federal government ne. Kai ya ji daɗi yau, to gobe kuma zai ji baƙin ciki. Man sarrahu zamanin a sa'atu a zamanu, haka duniya take. Eh, satubdi lakal ayyamu ma kunta jahilan. Kana zaune zaka ga wasu abubuwa, labari zai zo maka wadda ma baka ma tanada ba, baka tanada ba, kawai ka ji ana faɗa. Wallahi wani lokaci ina zaune sai a ce malam albishir, kaji kaji kaji, ban nemi labarin ba, ba a gaya mun ba. To shine sun bi kal ayyamu ma kunta jahilan wa ya'tika bil akhbari man lam tuzawwid. Baka da zato ba kuma sai a ce maka ai suwa ne an tafi, suwa ne an gama. To haka duniya, eh, an tattara kolin su kenan, an kare kuma. Eh, ya wuce kaman ba a yi ba. In kuskure yake bashi da Allahnsa, saboda abin da ake jin tsoro kada kuma ya zanto daidai yake yi, kai faɗa da shi, ba uzurin da aka bara karɓan daidai yake yi, don kai faɗa da daidai ne. Allah bare maka uzuri ba, ai ya Allah ban sani ba ne, ni na ɗauka kan ɓarna yake. Ina, babu, babu. Wallahi kar ka yadda kai faɗa da mai addini iya rayuwanka, kar ka yadda. Kai in banda tsine maka albarka me ake yi? Ka cuci wani, ka zalunci wani, ka cuci wani, ka zalunci wani, da Allah ya isa. Kullum Allah ya isa. Wanda an barka da wannan ma sai kai ka wuta. Wala duk masu faɗa da addini, na sha gaya muku a nan, na ce wala in aka bar su da aikin da suke ma, ba haɗa musu faɗa da masu addini ba, wannan aikin kawai sai kai su wuta. To amma don su cika mudunsu, don su cika mudunsu cikakke, sai sun ƙara faɗa kuma da mai musu nasiha, sun ƙara faɗa da mai musu wa'azi don su cika mudunsu. Sai yasa, amma ba da haka ba, ka tsaya ga laifuffukanka mana, ka tsaya ga laifuffukanka, ka tsaya ka ji da abin da ka wawura ba bisa haƙƙi ba, abin da ka wawura ɗebi da kanka, ka gaba da wannan kaza kake kallon mai addini. Faɗa da addini ma gaba ɗaya. Ba ni kaɗan ke sallah, mutane suke sallah. Kuma kai ne ka yanzu kake cewa wai a faɗi albarkacin baki, a bar 'yan Najeriya su faɗi albarkacin bakin su. Oh, ashe faɗi albarkacin baki wani 'yanci ne na ɗan adam, amma Idrisu shi an hana shi ko? Shi Idrisu bai dama ya faɗa, kamar yadda sauran mutane duk aka hana musu. Kaji shiru har 'yan adawa, adawa Bauchi akwai 'yan adawa ne, 'yan tarukuce dai da hala da 'yan adawa ne. Ka je Kano ka ga adawa, can ne ake adawa, ake siyasa ta adawa. Ka shiga Freedom Radio na Kano ka gaji, kowa yana da 'yanci ya faɗi albarkacin bakinsa, ba kuma wadda ya sai hana su, ko gwamna ko sarki a Kano, inda ainihin ake siyasar kenan. Amma muna shiru.
Mutum ya dama ya sha shi kaɗai, sai abin da ya ga dama. Eh, yaran nan. Watan su nawa kulle? Ba gwamnan da ya magana. Sai yanzu ai siyasa ce. Ai siyasa ce kai kuwa. Ai siyasa ce don a faranta ma 'yan Najeriya ce wannan yana da kishin yara, yana kishin. Amma shi wata 3 da suka yi a jihar sama ko da suke tsaron. A jihar sama ko da aka tsaron. Babu ne? Suna na har yanzu. Amma faɗan albarkacin baki ne public disturbance? Eh, to shikenan. Faɗan albarkacin baki a Bauchi shine public disturbance. Amma Abuja bai zama public disturbance ba, a Kano bai zama ba, a Kaduna bai zama ba, a Bauchi ne kawai faɗan albarkacin baki zama public disturbance. Ka zo a kai ka kurkuku, a sake kaiwa, a kai sake bayarwa. Lokacin da ake so a kai ni na ƙarshe, sai aka sa shuwatin nawa ma aka zo aka wanke su. Ko ba wanke su aka yi ba ne? Saboda su ba za a tsare su ba. Ni kaɗai ake so, sai aka wanke su da su da sabulu. 'Yan ƙungiya ne. Kafin a je gurin ma na kira su ma suka ki ɗauka, ashe an haɗa baki da su. Su masu belin nawa ba. Na kira su ya fi sau nawa suka ki ɗauka. Na kira lauyan su, sai na ce Abdulmalik akwai abin da aka kulla. Ana shiga kotun da aka wanke mutum da ya belin mutum, aka ba da belin sai tafi, baka kawo shi kotu ba a wanke ka? Ai da sai bari sai an kai ni kotu. To ba dawo da ni ba, aka ce an wanke su. Ashe ana so a mun kamu na ƙarshe ne. Ina ka to ka ya tara. Ga abin da aka kulla, ga abin da aka kulla. Kun san ina da almajirai da yawa, 'yan sanda da sojoji. Da su da yawa. Kun san zamanin Abacha ina da kwata nawa. Sojoji da yawa suna na tura su, 'yan sanda ba da yawa. To irin su suna nan, ce malam to ka shirya. Ga fa abin da aka shirya, kaji, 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 kaji. Za a kawo maka hari. Kafin su zo na san komai. An zo a ci banza banza bata samu ba. Sai a tashi a je gida. Next, sai kuma next level. Sai kuma next level. To wai next level mana. Next level. Wancan ka an gama da shi. Next level. An wuce wannan. Da wanda suka kula duk na san su. Da duk abu da gidan gwamnatin da komai, alƙalin da ya zo da takardarsa a jihu duk na san me ke ciki. Duk na sani. Umarni ne aka washi kuma ya karɓa ya rubuta. In ya zo ka sai fito da ta sai ya karanta. Ko kunya ba ji, ina zo da kunya? Ko kunya ba ji? Kafin ya zo kotu sai ya je can gidan gwamnatin. An tsara masa komai an rubuta, sai ya zo kawai fito da ita. Ce ma da gidan kurkuku. A gaban mutane ba? A cikin a cikin baya? To bismillah.
Assalamu alaikum. Wannan ya tambaya ne ce da zuwa huɗubar da aka yi, an ce akwai maganganun Sheikh Salih Uthaymin na inda ya janye maganarsa ko kuma tatun da ake masa na cewa hoto ba haram ba ne. Ya ce da Allah faɗa masa littafin don yana so ya gani, ya karanta.
To ina Abdullahi yake? Abdullahi Abu Jabir ya zo? To da Allah ka ce to.
Allah ya ƙara masa bayani game da mutum zai nemi aure, ma'ana wani ya tashi nema ɗin sai ya yi wa yarinyar magana sun daidaita kafin ya ce faɗa wa iyayenta, ko kuma sai ya fara magana da iyayenta kafin ya yi mata magana?
A ka'ida sai ka fara magana da iyayenta, ba za ka yi mata magana ba. Kuskure ne ka fara magana da wacce kake so ka aura baka tuntuɓi iyayenta ba. Me dalili? Dalili, idan kafin ka yi magana da ita sun yi wani alkawari fa, kaga kana mata magana, kaga ka ɓata. Sai yasa manzo Allah ce wala yasumu ala sawmi akhi, kada wani ya nema kan nema dan uwansa. Abin da zai hana wannan kawai shine tuntuɓi iyayenta. In sun yi wani alkawari, ce masa aka yi haƙuri, an gama komai, kawai ana jira ɗaura aure ne. To amma ka fara mata magana ka jawo hankalinta, to kaga ka raba mata, kai ka raba mata hankali biyu. Kuma alƙawarin da iyayenta suka yi mata kana so ka mai da su ba dattawa ba, kuma ka shiga haƙƙinsu. Haka ba daidai ba ne ka fara yi wa 'yar mutum magana, ka mata magana ba tare da ka tuntuɓi babanta ba. Wannan wajibi ne sai ka tuntuɓi babanta ko waliyinta ko mai kula da ita. Wance kun mata alƙawari, a ba mu mata ba, to ina so zan nema. Ce mutum to ka bari mu da mu bincike a kanka, shikenan. Amma daga sun masa alƙawari, sun mata alƙawari, kaga ba maganar bincike ma, bincike ya ƙare, ba za su bincike a kanka ba, kawai ka hakura, an dakatar da kai. To amma ka fara mata magana fa, ba su sani ba, Ka jawo hankalinta, ka haɗa rikici, ka yi nema kan nema. Kuma yanzu yawanci matasa abin da suke yi kenan. Haka ku ji tsoron Allah, kar ka fara yi yar mutum magana sai ka tuntuɓi babanta. In bai mata alkawari ba, ya buɗe maka ƙofa. In ya mata alkawari, ya rufe maka ƙofa. An fahimci wannan? Allah ya samu gane. Ko bazawara ce, ka tuntuɓi waliyanta.
Wani kuma tambaya ya ce shi ma game da auren ne, yana cewa idan mutum aka masa alkawari cewa za a bashi har ma aka shirya ranar aure, wato aka sa rana, ya halatta ya riƙa yin hira da ita kamar kullum haka kafin wannan lokacin?
Mutane an gaya musu hira ba musulunci ba ne, hira al'ada ne sun gina. Ko ta ma me, hira ba musulunci ba ne, hira maguzanci ne, ɗabi'a ce ta Kirista. Wasu ce ba san da hira ba. An yi bincike, kai mutumin kirki ne, ka cancanta a haɗa jini da kai, kawo sadaki kawai. Magana ta riga ta kare. Amma maganar hira, hira, hira wannan babu shi, maguzanci ne. Babu hira a musulunci. Auren sahabbai ba sa hira. Wani lokacin ma aure guda ake nema ake daura shi a majalisi guda. Haka wani mana hira ku daina bari, yana lalata yara ma. Kai da kake ce ko bazawara, ita bazawara ba wa ke aure da ita? To tunda iyayenta ne, su ba su da haƙƙi? Ai da masu iyayenta abin da aka ce in sun nema ne su nemi izinin ta su da ita ba. Duk malamin da ya ka kuskure yayi. Kai, malaman mu ma suna ma gargaɗi, kar ku riƙa kusantar littafan yan bidiya in dai ba don ku mayar musu da raddi ba kawai. In sun faɗi wata magana, ka je ka karanta wannan iya wannan gurin, ka zo ka mai musu raddi don a warware shi, ita ce daidai. Amma ka sa littafin su ɗungurungun, magabatan mu ba su haka. Ya sa wa manhaji, ku bar musu kayansu, ku bar musu kayansu, ku bar musu kayansu. Ba a haka. Littafin yan bidiya ba a so a watsa cikin al'umma, ƙona su ma ake, rufe su ake yi, barna ce. Amma don suka faɗi wata taɓargaza, mai yiwuwa an ka zo ka faɗa za a musanta, sai ka ɗauko littafin daidai wannan gurin ka ba da reference ka karanta, wato an wuce. Amma ka sa littafin su kullum kana karantawa, magabatan mu ba su a wannan. Saboda haka magana cewa ni ya sa wani littafin ɗariƙa, har abada ni in na gani ma ƙonawa dan yi. In na san ya wuce ta dai kai ga 'ya'yana ko dai kai ga al'umma, wallahi ƙona shi dan yi. Amma nasu wanda zai zama reference in duban ga ɓarnar su, wannan shi kenan. Amma ban zo saka muku ba, in saka muku karanta da ku ɓarna. Eh, daidai yake da ka zo ka sa Bible ka ce da karantar da mutane, to haramun ne. Amma Bible daidai ne ka saya kai a matsayin ka na mai karantarwa, ka karanta abubuwan da suke faɗa wanda ba daidai ba, ka mai musu da raddi, wannan daidai ne. Amma zo sa Bible ina karantarwa, wannan magabatan mu ba su haka. In sa Jawahirul Ma'ani ina karantarwa, wannan ba haka. Yaqutul Farida, wannan ba haka. Littafin yan bidiya ne santar su ake, ba wannan. Magabatan ya kamata mutane su karanci me manhajin Ahlus Sunna ne, su karanci me Ahlus Sunna suke tafiya akai. Kar ka zo ka keta tafiya Ahlus Sunna kuma ka ce kai Ahlus Sunna ne, ba haka ake yi ba. Da ta bayan bid'a ba a zuwa karantar da ayyuhan nasu, su ba a karantarwa, ba a yi. Sai yasa magabata mu suke nasiya da a nisanci littafan su ma kawai. Istisna'in hatta su Sheikh Salih Usaimin su bene ba su wane ne suna istisna'i ne cewa ga malamin da zai je karanta barnar su, ya yi tanadi ya ajiye, in suka zo suka bayyana barnan, ya duba mai musu raddi bisa ilimi. Amma baka zo ka saka kana karantarwa ba, kana karantar da ɗan dariƙa da ba ɗan dariƙa ba, ka zo duk kana sa littafi guda, ba a wannan, ba a wannan. Ya kamata mutane musu gyara, kuskure ne wannan. An fahimta? Saboda haka ni ba wani littafin ɗariƙa da na saka, Allah tsare ni. Yaushe na sunan muka gama da su har ba mu je na barna? A ga sunan ɗarurruka dubbai wadda ba mu kai gare su ba. Zo na karanta, ina bata lokaci a littafin barna. A sai dai karanta daidai iya buƙata, daidai bukatan kuma ba zo in saka muku ba, sai dai zo mai da raddi in ba da reference. Kun gane? Haka mai tambaya ka ji matsayina. Na'am, time to sai na abin nan. Bismillah. Alaikum salam. Na'am. Amin, amin. Amin, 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 amin.
Malam, akwai wanda muke tare da shi a ofis.
Ko kun ajiye kyamarorin ku kawai kun kafa mini, in wani yana magana ba ku ko iya juyawa. Wannan haka ake yin kyamara. Kawai ki kam kun zo kun ta samu ne kadai. Kai ga man kauyawa haka suke. Ba professional ba ne. Kawai ki mutum da ya kawo ya la'alla wanda yake magana akwai magana mai amfani, ma saurara su su gani, za su ji magana, amma su ba ruwan su kawai sun yi zaman su. Malam, bismillah.
Wanda muke tare da shi a ofis.
A wanda kuke tare da shi a office.
Kabila ne.
Ai kabila ne.
Ya zo duk juma'a na kan sa huɗuba,
Duran Juma'a kakan sa huɗu ba, eh, yana sauraro in ya gani.
Baya duba, sai daga baya sai zo na yana duba.
Yana duba, yana bi.
Me yasa aka takura maka kai?
Me yasa ne aka takura min ji shi kenan? Eh.
Ya ce kowane rikici kawai sai a zo a ce sai an sa maka shi wannan rikici.
Eh.
Ta gwamnati.
Ta ko ina dai.
Ko ta ina.
Eh.
Ya ce lalle akan kana kan gaskiya.
To Allah ya sa haka.
Ya yi maka addu'a sosai.
To na gode, to na gode.
Allah in na zo nan da Allah ya ce mun kira ka yi ba ya baka ya gaishe ka kuma ya gaisa da mutanen majalisi.
To alhamdulillah, ba laifi, kawo. Gaskiya ne, eh, ba laifi. To ka gani, ka gani, gaskiya ne, gaskiya ne. Allah ya saka. Akwai wata mata ma Amerika ta so a yi haka, wallahi ta so a yi haka, eh. Allah ya sa yana kan layi.
Cibiya ga malam nan. Yauce kai magana.
Oh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, malam, ina wuni?
Ina cikin ɗalibai muna karantarwa, ya isar mun da saƙonka da gaisuwanka da fatan alheri da kake mun da addu'a. Na gode, Allah ya saka maka.
Wala ma amin amin malam, amin amin.
Na gode, na gode, na gode.
Ina kaunan ka tsakani da Allah wallahi.
To wallahi na gode. Ni ma ina ƙaunanka don Allah da kake ƙaunana domin sa. Ga Dr. Faruk kuma muna tare da shi.
Masha Allah, na gode malam.
To na gode, Allah ya saka, a ci gaba da addu'a. Wannan tsangwama da ake mana kuma dama haka hanyar take, sunna ne ta masu ƙoƙarin tabbatar da gaskiya, dole a tsangwame su. Saboda ka san yawan mutane ba sa son gaskiya. Sai waɗansu suna faɗa da abun, wasu kuma suna addu'a. Haka duniya take. Sai sa ni ban damuwa da masu faɗa ɗin. In mutum 500 sun yi faɗa, to akwai 1000 ko masu abun. Allah ya saka. Wa alaikum salam, muna jin ka Tayyib. Wannan wa custom ne yana Kalba, yana bibiyan karantarwar mu. Ya ce a masa gaisuwa, to gaisuwansa ya ishe ni. Huɗubar ɗazu da aka yi, gaskiya an yi ta a lokacin da ake buƙata, gaskiya ne. Yana tambaya guda ɗaya, me tambayar? Eh, na'am. Tun suna yara, eh. Eh, kuɗi 200 ya bashi. Ba su haɗu ba balle ya bashi. Yayye da za su haɗu ba su haɗu ba. Eh, kuɗi bai ta karya kara ko bai samu ya bayar ba. Yadda zai yi kuma har zuwa yanzu ce ba su sadu ba, bai san da yadda yake ba. To ya ɗauki wannan 200 ya sadaka da ita. Shi kenan, Allah ya kai ladan wajen wanda aka bashi da wanda ya bayar, kawai shine ya sadaka da ita. Na'am. Na'am. Eh, na'am. Shi ɗan ɗariƙa ne gaba da baya, Jagob kenan. Jagob. Eh, sakamakon gamdakatar da Allah ya masa, an san gamdakatar ko? Eh, yana samun karatuttukan da muke yi. Kullum, kusan kullum shi yake ji. Ya fara samun saɓani da iyayensa. Babban burin sai waya da ni. Yana mun addu'a. Na gode. Aikin gona na manta. Ya turo mu nan mun wayanta. Har ma na ga ta yi wa text ba. Insha Allah da mu magana ta ma sai idan a cikin Abuja take. Eh, mu ƙarfafa mata gwiwa, gaskiya ne. To idan sayyidodi suna bari, ai kaga alhamdulillah. Eh. Ah, to dama sayyidodin da su ake ƙarya ko ba da su ake ƙarya ba? A shiga ɗaki a lakkana musu ce sun ga annabi, sun ga wane, sun ga wane, kuma wallahi ƙarya ne. Wallahi ƙarya ne. Aikin yan ɗariƙu ne kawai. Wallahi.
Jagorancin mata zuwa kabarin Iyas.
Gaskiya ne, sayyidodi ne gaskiya. Ah, ita ba da din ba har Senegal ta je ba. Ai don akwai wata sayyida, to ita ce za ta jagoranci mata zuwa bautan Inyasu a Senegal. Su ne. Yawwa, Allah sawwaka. Allah sawwaka. To malam ka zama na ƙarshe ta, to ga mutane biyu, to da mu ba ku dama daga ku sai mai sallah ko ba kira sallah. Eh, na'am. Amin ya Allah, amin. Malamai masu karantarwa suna buƙatar su ma sake karantar da su manhajin sunna. Gaskiya ne, gaskiya ne. Dalili shine maganar sa littafin yan biɗa karantar ba.
Da shi ba kai ba, ko ba gane ba ne? Amma ka sa wani littafin yan bid'a kana karantarwa, magabatan mu ba su wannan. Allah ya ba su wannan. Ya kamata mu gyara wannan, mu gyara wannan. Gaskiya ne. Allah saka maka ba da dalili. Na'am.
Malam, wani ya yi tambaya ne.
To, bismillah, a gurguje.
Yana so shi bai taɓa sauraron full karantarwar ka game da hoto ba. Yana so a bambance masa tsakanin bidiyo da hoto.
Eh.
Yanzu nake ganin yana tambayar mu da
To, amma na yi dogon bayani akan bidiyo da hoto. Na yi bayani, na yi bayani. Shi bidiyo asalin kansa ba sura ba ne, ba kuma don sura ake duba shi ba. Tare cewa waɗansu malamai su a ra'ayin suna cewa duk shi ma shiga sura, suka ce a ba shi ba ne. Shi shay'un ne mutaharrik, abu ne mai motsi. Hoto ko baya motsi? Hoto yana motsi? Baya motsi. Hoto inda ka san gunki yake, yau in na manna hoto a jikin masallacin nan, gobe in ka zo haka da gan shi, jibi har bayan shekara an ba ni na ɗaga ba, in a ɗaki na haka, in a mota yake, wannan shine hoto. Amma bidiyo abu ne wanda yake hannunka, in ka so zaka kunna shi yanzu, in ka so zaka me, zaka kashe. Suka ce daidai, masu bincike suka ce daidai yake da ka sa hotonka, ai ka zo ka tsaya jikin ruwa, za ka ga hotonka a jikin ruwan. In ka kau ba ya kau, in ka dawo ba kaga ai ba sura ba ne, ba sura ba ne. Haka nan bidiyo, babban abin da ake so da bidiyo, abin da kake faɗa, ba tsagwaron hotonka ba, abin da kake faɗa shine me kake karantarwa, wani sako kake isarwa. Yanzu gashi ba ana bidiyo ba, dala yanzu an sa wannan kyamara dan hoto na ne, yasa kuke sai ce to ai malam, ai kuna bidiyo kuma kuna to kuma yasa kuke, kuma yasa kuke bidiyo? To oh, ba ku da haramun ba ne? In kun yarda haramun ne, me yasa kuke? To amma hoto ba mu ba ma yi, ku kuna yi, haka ne? To me yasa bidiyo ku kuke, mu muke, me yasa? In kun yarda bidiyo shi ba kamar hoto, to ya kamata ku bari mu fara gani daga wurin ku. Amma mu wallahi tallahi sako muke isarwa, ba don wannan sura din ba. Mu sako muke isarwa. Wannan saƙon ni in ta na mana bidiyo ne ma a daina yi, muryan ta kai saƙon ya kai, shine manufar mu. Amma duk wanda ya hoto a duniya ka tambaye shi, don Allah kai hoto da dan ka isar da saƙon wata murya, wani abu kake so a fahimta? Kai kashin kanka kake so a game a ga surarka. Wannan shine sura. Ko ya fahimci wannan? Malam, a gurguje, yawa, bismillah. Mai kuma su
Malam, wata mata ne take tambaya dangane da saki da ya shiga tsakaninta da mijinta.
Saki da ya shiga tsakanin mata da mijinta.
Take son ta ji fatawanka, sakin ya tabbata?
Ya sakin aka yi shi?
Yawwa, sun da suka samu saɓani.
Da suka samu saɓani.
Sai ya ce ta bar masa gida.
Ya ce ta bar masa gidansa.
Bayan wani lokaci ta je ta kwanta a ɗaki ta yi bacci.
Bayan wani lokaci ta je ta kwanta a ɗaki ta yi bacci.
Sai ta fito, shi mijin sai ya fito ɗakin ɗayan matan.
Mijin ya fito ɗakin ɗaya matar, wato yana da mata biyu ne?
Ya rubuta takardar sakin wancan.
Ya rubuta takardar sakin wancan.
Sai ita ɗaya matan take ce masa, don Allah kar ka ba ta takardar.
Ɗaya matar Don Allah kar ka bata Wato ita wannan matar ɗin ɗayan kenan take ci kare bai ma wannan da ta je ta yi bacci, kare ya bata.
Takardar sakin.
Wato tana ba shi haƙuri kenan kare aiwatar da saki.
Sai ya wuce.
Sai ya wuce.
Ya koma ɗaki.
Ya zo ƙofar ɗakinta.
Zai shiga ɗakin.
Zai shiga ɗakin.
‘Yarta sai
‘Yarta, ‘yarsa.
Sai ta hana shi shiga ɗakin.
Ta hana shiga ɗakin.
Cewa ba za ka saki mamanmu ba.
Ba za ka sake mamanmu ba.
A hakan ana cikin wannan.
A hakan ana cikin wannan.
Farka ya ta ji ana wannan.
Sai ta farka ta ji ana wannan hayaniya.
Sai ya koma.
Sai ya koma.
To komawansa, sai suka dawo suka ci gaba da zama.
Suka ci gaba da zama.
Shi ne abu yake damu ta, shin sakin tunda ta ji a kunnen shin sakin ya auku?
Idan niyyarsa, a taƙaice, innamal a'malu binniyati, idan niyyarsa ya tabbatar da yayi saki, saki yayi. In kuma ya canja niyyarsa lokacin da yarsa ta ce ba za ka sake mamanmu ba, ya ji tausayin 'ya'yan, ya canja niyyarsa, ba ta saku ba. Yanzu haka nan shine ya kamata shi mai gidan ya ji tsoron Allah. Shin lokacin da 'yan nan take cewa ba za ka sake mamanmu ba, ya tausaya mata, ya ga cewa ya janye, bare isar mata da wani takardar ba, shikenan ya yi haka. Amma in har kawai ya yarda ya sake ta aniyance, ko da takarda ko ba ta takarda, ta saku. Wannan kawai shine a taƙaice. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Amin, amin.